أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ce wa man ahsanu qawlan, babu mafi daɗin zance, mafi kyawun zance a ban ƙasa, mimman da'a ila Allah, sama da wanda yake kira zuwa ga abota ma Allah shi kaɗai. Yana kiran mutane zuwa ga tafarki na addinin musulunci, yana kiran mutane su zanto masu biyayya ga manzan Allah, ba ga shi a karan kansa shi na wani ba, cewa ku zo ku riƙe littafin Allah, ku zo ku riƙe sunnar manzan Allah. Ba mai kyawun zance a ban ƙasa sama da wannan. Wa amila salihan, sannan kuma yana aiki na gari a shi karan kansa, yana ƙoƙarin kiran mutane kuma yana ƙoƙarin kwatanta gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa. Ba sharti ba ne ba mai da'awa ya fi kowa daga cikin waɗanda yake kira kirki. Ta iya yiwa a samu ɗaya, biyu, uku su fi shi kirki, amma lallai mai da'awa ya sani cewa da'awarsa za ta yi tasiri ne idan waɗanda yake kira sun fahimci yana kwatanta gaskiya cikin abin da yake faɗa, cikin abin da yake faɗawa mutane cewa su, cikin maganganunsa, cikin ayyukansa. To wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen zancen mutum ya zanto karɓaɓɓe, sama da wanda zai kira mutane amma aikinsa ya sha bamban da dukkan abin da yake kiran mutane a kai. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai ya zo ya ce zan fara wa'azi, ya je wajen malaminsa, sai malaminsa yake cewa da shi akwai ayoyi guda uku sai in ka cika sharaɗinsu cikin Alkur'ani. Ce aya ta farko Allah ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ka ƙetare wannan kadarkon, ka ƙetare wannan gadar. Aya na cewa kun rinka umartar mutane da aikin da'a, a zo a yi da'a, a zo a yi da'a, amma ku ba ku kuna mantar da kawunan ku, arhali ku kuna karanta littafin Allah. Shin ba za ku hankalta ba? Ta biyu, kisar Annabi Shu'aibu alaihi salam, bayan yayi wa mutanensa wa'azi sai ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkalt wa ilaihi unib. Yake cewa da su ba na so in saba muku, in je in aikata abin da ni na ce kar ku yi ajiya, in je in yi barnar da nake hana ku ita, ba na so in yi haka. In uridu illa al-islah, ba abin da nake so sai in kawo gyara cikin al'umma, mastata'tu iyakacin iko na, wa ma tawfiqi illa billah, gaman ka tarko a hannun Allah yake, ba dabara ta ce za ta tsora ni kan tafarkin shari'a ba, sai da gamdakatar din Ubangiji, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Aya ta uku, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban laifi a wurin Allah ku rinka faɗin dangin abin da ku ba za ku iya aikatawa ba. Yace yaya ka ƙetare waɗannan ayoyin gaba ɗaya? Yace ban ƙetare su ba. Yace to wa za ka yi wa wa'azi? Ka je ka ce me kuma? Idan ka je kira kai ma za a kira ka kenan. To da wannan ne wato ya hana shi yin wa'azi. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce ai ka'ida shi ne in ba annabi ba, ba mutumin da zai zama ma'asumi 100% a ce baya da wani ƙwarzani ta tare da shi, ko ba haka ba? In ban da annabi akwai wanda za a ce 100% babu wani ƙwarzani ta tare da shi? Ba zai yiwu ba. A ce ya ishi mutum alfahari ya zanto ayyukansa na alheri sun rinjaye waɗanne? Sun rinjaye na sharri yawa. Ayyukansa na kirki sun rinjaye na sharri. Dukkan mutumin da ya ci nasara aikata ayyukan da'a da nisba 80 cikin 100 zuwa 85, ya nisanci barna Da kashi 80 cikin 100 zuwa 85, to lalle wannan abin a yi masa barka ne. Wato dai kenan kar mu kallafa masu wa'azi abin da ba za su iya ba, shine mutum ya zanto kamar masumi. Amma dai abin da za a ce da masu wa'azi shine lalle ku kwatanta, ku ɗara sauran. Inda za a tara mutum 1000, to a cikin 1000 ɗin nan ya kasance 950 kila duk ka ɗara su, kila in za a samu wanda suka fika a cikin su 50 ne ko 40 ko wani abu makamancin haka, to ka ci nasara kenan a fagen da'awa. Amma idan aka tara mutum 1000 ya kasance 700 din sun fika kirki, a cikin kowace 10 bakwai sun fika kirki, to me za ka ce mutane kai kuwa? Ba zai yiwu ba ai. An gane ko? Da haka ba zai yiwu kai wa'azi haka ba, dole sai kana kwatanta ayyuka na gari. Shine wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, kuma ya aikata na aiki na gari a shi karan kansa, yana kwatanta gaskiya cikin maganganunsa da ayyukansa. Wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina cikin musulmi. Wato yana kira zuwa ga tsantsar addinin musulunci ne, baya kira zuwa ga wani abu daban kishiyar addinin musulunci. Wannan ko a yau da dama inda Iblis ke cin nasa akan masu da'awa kenan. Dukkan mai da'awa idan bai yi hankali ba, daidai lokacin da yake kira zuwa ga addinin musulunci, sai ke dan ya kawa mata masa wata hanya daban, ya rinka kiran mutane zuwa ga kansa. Yaya za a girmama shi, yaya za a mutunta shi, yaya za a mayar da sauransu. Sai ya zanto shi yake so a yi wa biyayya, ba manzon Allah yake so a yi wa biyayya ba. Shi yake so a yi wa biyayya, ba Allah da manzon sa yake so a yi wa biyayya ba. Ka iya saba alqur'ani in ka bi shi daidai kuna tare, amma in ka saba masa ko kai aiki da alqur'ani kuma za ku bata da shi. To kaga wannan ya zama yana kiran mutane zuwa ga kansa kenan. Sannan kuma da kungiyoyi suka fito kai, sai kuma haɗa kungiyoyi suka ƙara yin tasiri. Da yawa daga cikin malaman da ke cikin kungiyoyi akwai wanda yake da ikhlasi da zai tsaya yana kiran mutane tsantsar addinin musulunci. Da waya kuma akwai wanda yake kuma ƙungiya ta ci nasara a kansa, duk abin da zaka faɗa na gaskiya in kai ba ɗan ƙungiya ba ne ba zai yadda ba. Zai ce wani gaskiya ya faɗa amma baya tare da ƙungiya. Wani kam ba laifi yana kwatantawa, amma illarsa shine baya tare da ƙungiya. To kowace irin ƙungiya ce, yaushe aka kafa ta? Yanzu kaga ya kamata duk wani mai ƙungiya da ya ɗauka sai in an shiga kungiyarsa ne sannan aka yi addini, sai a ce da shi to yaushe aka kafa ƙungiyarka? Kila shekara 20 da suka wuce ko 25. To shikenan an kafa ƙungiyarka shekara 25 da ta wuce baya. Musulman da suke kafin shekara 25 da suka wuce baya ɗin nan wanda suka yi addini, addinin sa yayi ko bai ba? To ba su yi ƙungiya ba kuma. Me yasa sai yanzu da aka kafa ƙungiya kuma imanin ba zai yi ba sai an shiga cikin ƙungiyar? Ka kara wani rukuni cikin rukunan addinin musulunci: kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, aikin haji, da mai kuma ƙungiya. Ka kara rukuni na biyar, ba ka kara rukuni na shida ba kenan. In dai har ka ɗauka addini na bai ba, addinin wani bai ba, wai kawai dan baya tare da kai cikin ƙungiyar ka, wai sai a ce ai baya tare da mu, ku ne suwa ku kuma? Ai a wurin mu ba a yin kaza, ba a yin kaza, to ku suwaye ku? Yaquluna hadha indana ghairu jaiz wa man indakum hatta wa man antum hatta yakuna lakum indu. Ya ce wai mu a wurin mu bai halatta ba, to ku suwaye har ma a ce a wurin ku? To saboda haka sai mutum ya tsarkake niyyarsa. Babu laifi ka shiga cikin ƙungiya, amma kai kungiyanci da ta'assumancin kungiyanci ta yadda ko ai ƙungiya ko kuma ba musuluncin mutum, to wannan shine kuskure. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda akwai da dama daga cikin yanwa wanda in dai baka cikin ƙungiyar su to shikenan kai ba nasu ba ne ba. Duk musuluncin ka, duk tauhidin ka, duk imanin ka, duk da'awar ka zuwa ga sunna, a wai sai ka zo ka ratse an baka bajo na ƙungiya ka zama dan ƙungiya. Duk yadda mutum ke barna kuwa, yayi damfara, yayi zamba cikin aminci, inda ya ce shi dan ƙungiya na ce ai wani na tare da mu. Mai mulki yana zalunci a ce ai wani na tare da mu, dan ƙungiya ne. Wani sarkin gargajiya na barna a ce ai yana tare da mu, ai dan ƙungiya ne. Wani waye yana shirme a ce ai wani yana tare da mu. Amma duk imaninka da tauhidinka in baka tare da su kuma kai baka zo musulmi ba. Gashi Allah ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ce ni musulmi ne, bai isa ba. Da haka ya kamata a fahimci wannan da kyau. Mu a ƙasar mu ba a iya ƙungiya ba. Idan kai ƙungiya sai ka ce dole kowa sai dai shigo taka, haramun ne shi ya tashi. In yi kirkiro sabuwa sai ka ce dan me zai kafa ta sabuwar ƙungiya? Ah, to kai me yasa ka kafa taka? Ai sai ka faɗa mana kai me hujjar ka ta kafa taka. In ka ce ta bata halatta ba, yaya aka yi taka ta halatta? In ko har taka ta halatta, ni ma sai ka ƙyale ni me sai in kafa tawa.
To mu a ƙasar mu ba iya ƙungiya ba. Ya kamata da aka kafa kungiyoyi suka yi yawa, sai ayyuka kuma ya kasance an rarraba su. Ko ba haka ba? Sai mu duba ƙungiya kaza ta bayar da kulawarta ne wajen aiki iri kaza da aiki iri kaza, mu kuma sai mu kafa wata ƙungiya don mu yi aiki iri kaza da aiki iri kaza. Kungiya kaza ita kuma kulawarta wajen aiki kaza, sai mu kuma mu kafa don mu yi aiki iri kaza iri kaza. Amma sai mu kafa ƙungiya, kai ka kafa, ni in kafa, wancan ya kafa, kuma duk muna aiki iri ɗaya. Idan ka zo ka tsara wa'azi a wuri kaza, in dai ba ni ƙungiya ta ce ta tsara ba, kamar ba a yi ba. Ina nan nima bayan wata ɗaya sai na zo na tsara sannan wa'azin yayi. Duk Qur'anin da wancan ya karanta in ba dan ƙungiya ta ba ne bai yi ba. To wannan wani irin addini ne muke yi? Daina son zuciya. Dole mu fito mu faɗa wa juna gaskiya. Dole ne mu fito mu faɗa wa juna gaskiya, kuma dole sai ka jure, sai ka gimtse. Idan ana faɗa sai ka saurara ta hanyar adalci don ka tabbatar cewa abin da ake faɗa maka shin son rai ne, ka kwatanta da abin da ake faɗa maka.